Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na cikin ruwa tsundum kusa da kada. A halin da ake ciki, babbar matsala ce ta kunno masa a cikin gida. Al'umma ƙasar sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a babban birnin ƙasar Kiev da wasu biranen ƙasar. Amma abin da kowa ke son ji shine dalili. Shin yaƙin ne haddasa wannan zanga-zanga, ta adawa ce da Rasha ko kuma ta adawa da shugaban ƙasar? To kafin ku samu amsoshin waɗannan tambayoyi dai, ga wasu kanin labaran. Rasha za ta taimaki shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un wajen ƙera masa katafaren jirgin ruwan da zai iya harba makamin nukiliya. Kazalika za ku cewa ƙasar Amurka ta fa fitar da ɗanyen manta zuwa Najeriya fiye da take sayowa daga Najeriya, sakamakon matatan man fetur ɗin Dangote da ke ƙoƙarin sauya hanyoyi da dokokin kasuwannin man fetur na duniya. Labaran dan tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Bayan rikicin da Ukraine take fuskanta da Rasha, a yanzu haka wani babban tashin hankali ne ya barke a cikin ƙasar. A karon farko tun bayan barkewar yaƙin nasu, al'umma ƙasar sun bazama kan tituna inda suke gudanar da zanga-zanga a bakin ofishin shugaban ƙasar a birnin Kiev. Haka wasu birane faɗin ƙasar irin su Lviv, Dnipro da Odessa sun shaida tattaki irin waɗannan. Tambayar ita ce, menene dalilin ƙaddamar da wannan gagarumar zanga-zanga? Wannan dai na faruwa ne a yayin da hare-hare daga Rasha ke ci gaba da sauka a wasu sassa na faɗin ƙasar. Wannan zanga-zanga dai ta adawa ce da wata sabon doka da gwamnatin Zelensky ta ƙaddamar. Wannan shine karo na farko da 'yan ƙasar suka gudanar zanga-zangar adawa da wani mataki da gwamnatin ƙasar ta ɗauka tun bayan ɓarkewar rikicin nasu. Zanga-zangar dai ba iya fararen hula ta kunsa ba, ta ƙunshi sojoji da sauran ma'aikatan gwamnati, kuma ba wai don nuna adawa da abubuwan da ƙasar Rasha take musu ba, face nuna adawa da wani muhimmin mataki da shugaba Zelensky ya ɗauka. Sakon nasu dai a bayyane ke, ba sa son ganin wani makin ya taso daga cikin su. Suna nuna adawa ga dokar da Zelensky ya kafa da ta karɓa yanci a hannun wasu muhimman hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar biyu. A yanzu sabon dokar ta baiwa babban mai shari'a na ƙasar da shugaban ƙasar ya naɗa da kansa damar juya waɗannan hukumomi. Masu fafutuka dai na kallon wannan a matsayin wani hari na kai tsaye kan hukumomin dimokuraɗiyya tare da soke matakan yaƙi da rashawa a ƙasar. 'Yan fafutuka sun ce wannan wani ɓangare ne na hana hukumomin ayyukansu yadda ya dace, ko kuma a ce yi musu iyaka a ƙarfin da suke da shi da abubuwan da za su iya yi. Sun yi amfani da kafafen sada zumunta da cibiyoyi masu zaman kansu domin nuna adawa ga wannan mataki na gwamnatin ƙasar tasu. Sai dai kwata-kwata wannan bai tsorata Zelensky ba. Ya ce kwata-kwata waɗannan hukumomi biyu ba sa gudanar da aikin su yadda ya dace, suna fifita wasu akan wasu. Ya ƙara da cewa akwai kisa-kisai na cin hanci da rashawa da yawa a ƙasa wanda sam ko duba su ma ba a yi ba, balantana a yi bincike a kansu.
Весь
Kyasa-kyasan da ke ƙasa dole ne a yi bincike a kansu. Na ɗan shekaru jami'an gwamnatin Ukraine sun gudu da ƙasar, suna zama cikin kwanciyar hankali a ƙasashen waje bisa wasu dalilai. A ƙasashe masu kyau ba tare da doka ta yi aiki a kansu ba. Wannan ba daidai ba ne. Babu wani dalili da zai sa a bar laifuka na biliyon daloli a ƙasa na tsawon shekaru.
Почала.
Sai dai kuma al'ummar ƙasar da dama ba su gamsu da wannan abubuwa da yake faɗi ba, suna jin cewa an ci amanar su, sun jure sama da shekaru 3 na yaƙi, sun haɗe kawunansu akan Rasha, yanzu kuma suna jin cewa ana so a yi amfani da wannan dama ta haɗin kai wajen ƙalubalantar dimokuraɗiyyarsu. Wannan al'amari da yanzu ya fara tsallaka iyaka. Ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ta nuna damuwarta. Ƙungiyar ta EU ta gaya Ukraine cewa duk wani tallafi ya dogara ne da hanyoyin dimokuraɗiyya, kuma yin komai abu buɗe shine mabuɗi ga Ukraine na zama mamban ƙungiyar. Ɗaya daga cikin kakakin ƙungiyar ya kira matakan na Zelensky da abin damuwa kusa ruwan nan.
This is serious and it is
Wannan abu ne mai girma kuma na damuwa. Sannan akwai wasu ka'idoji ga Ukraine a wannan hanya da take bi. Idan har hakan bata faru ba, to tabbas akwai mummunan sakamako a ƙarshe.
It has consequences in the end.
Haka manyan jakadu na ƙungiyar G7 su ma sun buƙaci tattauna da masu ruwa da tsaki na ƙasar Ukraine ɗin. Suna son samun ƙarin haske kan wannan al'amari da ya shafi hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Zuwa yanzu dai gwamnatin Ukraine bata ce uffan ba dangane da zanga-zangar a matsayin martani, amma kuma saƙon waɗanda ke kan tituna a bayyane yake. Babu ta yadda za a yi basu gama da bukar ba su haɗu da habu. Yanzu yaƙe-yaƙe biyu suke fuskanta, ɗaya na adawa da Rasha, ɗaya kuma na kare abin da suke kira da dimokuraɗiyyar su. Za mu ci bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk wani hali da ake ciki. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Kim Jong Un wato Koriya ta Arewa. A karo na uku gwamnatin ƙasar na ƙoƙarin ƙera wani katafaren jirgin ruwan na yaƙi mai nauyin tan 5,000, kuma rahotanni sun tabbatar da cewa Rasha a shirye take ta taimaka musu wajen ƙera wannan katafaren jirgi, al'amarin da har zuga ƙasashen yamma. A halin da ake ciki, Koriya ta Arewa ta dogara baki ɗaya da Rasha domin haɓaka ƙarfinta na ruwa. Shi da wannan sabon jirgin ruwan ya kasance ɓangare na wani shiri, shirin ƙera jirgin ruwan da zai iya ɗaukar makaman ƙare dangi wato makaman nukiliya. An saka ranar 10 ga watan Oktoba shekarar 2026 a matsayin Matsayin rana ta ƙarshe na gama ƙera wannan katafaren jirgi. Ranar da kasance ranar ƙirƙirar babban jam'iyyar ƙasar RWP. Shi dai wannan jirgin ruwa zai kasance na uku bayan na farko da suka fara kera mai suna Shon Hanyang Class, da ya kasance jirgin yaƙi na ruwa mafi girma ga ƙasar. An ƙaddamar da na farkon a watan Afrilu, na biyun kuma lalacewa ya a ranar da za a ƙaddamar da shi, wanda ya janyo ya nutse cikin ruwa, al'amarin da ya jawo musu shagube da abin dariya da ƙasashen duniya, musamman ma daga yammaci. Sai dai kuma daga baya an gyara shi tare da sake ƙaddamar da shi. Sun saya masa suna da Kong Kong a ranar 12 ga watan Yuli. Yanzu kuma a gashi suna ƙoƙarin ƙera na uku. An gudanar da wani muhimmin taro na musamman a tashar jiragen ruwa ta Namo Shipyard da ke babban birnin ƙasar Pyongyang domin nuna ranar ta farko na fara aikin kera jirgin. Injiniyoyi, ma'aikatu da mambobin jami'an ƙasar sun halarci taron, kuma an fara kera jirgin ruwan ne 'yan sa'o'i bayan kammala wannan taro. Jiragen yaƙi na baya da suka kera ya ɗauke su ƙasa da shekara guda. A cewar manyan masana, jiragen ruwa masu nauyin ton 5,000 zuwa 8 yakan ɗauki watanni 18 zuwa 24 kafin a kammala. Yanzu kuma suna sa ran cewa za su iya kammala wannan mai ton 5,000 a tsakanin watanni 14. A inda ƙasar ke fuskantar barazana ta ko'ina, tana ganin cewa akwai buƙatar ta bunƙasa hukumar sojin ta ruwa. Shugaban ƙasar Kim Jong Un yana so a riƙa kera irin waɗannan jiragen ruwa guda biyu a kowace shekara. Zai fara daga shekarar 2026. Kim ya bayyana muradinsa a fili, yana son jiragen ruwa na yaƙi da za su iya harba makamin ƙare dangi, wato makamin nuclear weapon. Yana son sauya fasalin iyakokinsu ta ruwa da babbar abokin dabinsu kuma ya uwarsu, wato Koriya ta Kudu. Masana sun bayyana cewa Koriya ta Arewa na yin duk hakan ne domin ƙara hukumar sojin ta ruwa ƙarfi da sunan daidaita su da na uwarsu Koriya ta Kudu. Matakin Kim Jong Un dai ya nuna cewa za a samu sabbin iyakoki na ruwa tsakaninsu da uwarsu Koriya ta Kudun, kuma domin cimma wannan manufa suna buƙatar hukumin soja mai ƙarfin gaske. Anan ne sunan Rasha ya shiga al'amarin. A cewar rahoton, Rasha na iya taimakawa Koriya ta Arewa ba wai kawai da iya kayan aiki ba, har da fasaha. Ga Koriya ta Arewa da kera jirgin yaƙi na ruwa da zai iya harba makamin ƙare dangi abu ne mai wuya ba tare da taimakon Rasha ba. Ga Rasha kuma, Koriya ta Arewa na ba su tallafin dubbannan dakarun soja domin taimaka musu a yaƙin da suke da Ukraine. Dangantakar Putin da Kim Jong Un na ƙara ƙarfi ba wai kawai a fuskar soji ba. A cewar rahoton, Koriya ta Arewa ta bayar da gudunmawar harsasai sama da miliyan 2 tun daga watan Oktoba da ya gabata. A matsayin martani, Kim Jong Un na samun tsabar kuɗi da fasahar zamani daga wajen Putin. A yanzu haka ma ana sa ran cewa akwai wani aikin shimfiɗa hanya da za ta ci akalla dala miliyan 100 daga Pyongyang zuwa Moscow. Sannan ana son farfaɗo da layin dogo mai nisan kilomita 10,000 daga Rasha zuwa Koriya ta Arewa. Kazalika, kayayyakin Koriya ta Arewa daga barkono da sauran kayan masarufi sun samu wajen zama a kasuwannin Rasha. Kuma ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya gana da Kim Jong Un a baya bannan a Koriya ta Arewa, da suka tattauna, har ma Kim Jong Un na jaddada goyon bayansa ga Putin. Da haka, ba tare da kowa ya sani ba, alakar kasuwanci ta soji da ababen more rayuwa tsakanin ƙasashen biyu na ci gaba da faɗaɗa. Kim Jong Un na kera jirgin yaƙi na ruwa da zai iya harba makaman nukiliya, yayin da Putin ke bashi kayan aiki. Wannan ya nuna ƙarar cewa alaƙar ƙasashen biyu na iya sauya iyakoki ko kuma ce shata jajayen layukan da ke tsakaninsu da abokan dabin su, musamman na yammaci. Dama can ƙasashen yamma na kiran ƙawancen da ke tsakanin Putin da Kim Jong Un da Axis of Evil a turanci. Yanzu bari mu dawo nan gida Afirka, inda za mu leƙa Najeriya, ƙasa mafi samar da ɗanyen man fetur a faɗin nahiyar baki ɗaya. Ƙasar da ke ɗauke da katafare matatan man fetur da ke ƙoƙarin ƙalubalantar harkokin hada-hadan mai ba wai kawai iya Afirka ba, har ma da wasu sassa na faɗin duniya, Turai, Amurka da yammacin Asiya. A wani babban mataki mai cike da tarihi, Amurka ta zama babbar mai sayar da ɗanyen mai ga Najeriya daga farkon shekarar 2024. Wannan shine karo na farko a tarihi. Rahotanni sun bayyana cewa a watan Fabrairu da watan Maris ɗin shekarar ta gabata, Amurka ta shiga da ɗanyen mai Najeriya fiye da yadda take saya. Man da Amurka ke shigarwa Najeriya a kullum yana kaiwa ganga 110,000 a watan Fabrairu. A watan Maris kuma ya haura zuwa ganga 169,000, yayin da ɗanyen man da Amurka take saya da gurin Najeriya baya wuce ganga 54,000 a watan Fabrairu, ganga 72,000 a watan Maris. Wannan sauyi dai ya faru ne sakamakon wasu abubuwa biyu. Na farko, kankancewar bukatan man Najeriya daga Amurka na faruwa ne sakamakon matsaltsalu na gyaran matatan man fetur ɗin ƙasar. Batun ƙaruwar shigar da ɗanyen man Amurka cikin Najeriya kuma, sabuwar matatan man fetur ta Dangote ita ce sila. Matatan man fetur ɗin Dangote dai ta kasance katafariyar matatan mai, ta kasance babba da babu irin ta a faɗin nahiyar Afirka, kuma tana ɗauke da wasu kayan aikin da hatta matatan man fetur ɗin nahiyar Turai ba su da irin su. An gina ta akan zunzurutun kuɗi har dala biliyan 20, tana zaune a Lekki a jihar Lagos, Najeriya, kuma ta fara aiki ne daga shekarar ta gabata. Rahotanni sun tabbatar da cewa matatan na iya tace ganga 650,000 na ɗanyen man fetur a kullum. Na tsawon Lokaci Najeriya ta kasance mai fitar da ɗanyen man ta waje, amma kuma takan siyo tatacce daga wajen ta shigo da shi ta sai a kasuwanni sakamakon rashin matatan man fetur a cikin gida. Yayin da matatan man fetur ta Dangote ta zo ta sayo wannan labari, bunƙasa kasuwar cikin gida tare da rage dogaro da sayo man daga waje. Bayan fara aikinta, tana buƙatar ɗanyen mai mai tarin yawan gaske. Na cikin gidan ya mata kaɗan saboda wasu 'yan matsatsalu da ake samu tsakaninta da gwamnati da kuma kamfani, ko kuma in ce babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPC, ba a ba su isasshen ɗanyen mai yadda ya kamata. Hakan ya tilasta matatan man fetur Dangote duba wasu kasuwannin na waje domin samo ɗanyen man, a ciki har da Amurka. Wannan matata ta Dangote dai ba wa iya Afirka take baza capacity ba, tana ƙoƙarin kai Najeriya ƙololuwa a kasuwar man fetur ta duniya baki ɗaya. Kuma a wannan shekara ta kai wani muhimmin mataki na cimma hakan. Matatar ta yi nasarar fitar da ton miliyan 1 na tataccen man fetur. Haka sun fitar da dubunnan metric ton na gas zuwa ƙasashen Asiya. Kazalika sun fitar da man jirgin sama zuwa Marco, babban kamfanin man fetur na ƙasar Saudiya ko kuma ce na yankin Asiya baki ɗaya. Bugu da ƙari, sun sayar da kusan ganga miliyan 1.700 na man jirgin sama ga Amurka a cikin jiragen ruwa guda shida. Sai dai kuma wannan sauyi na ƙoƙarin sauya fasalin tsofaffin hanyoyin samun man ga Afirka. A watan Janairu, ƙungiyar ƙasashen mafi arzikin man fetur a duniya OPEC ta yi gargaɗin cewa tashin Dangote ya fara girgiza kasuwancin fitar da man Turai zuwa Afirka. Kasuwancin darajar yana kaiwa dala biliyan 17 a kowace shekara. Masana sun imanin cewa wannan hanya yanzu tana iya rufewa zuwa watan Afrilun shekara mai zuwa. Matatan man fetur ɗin tana da tumbin ɗaukar kaya fiye da matatan man fetur 10 mafi girma a nahiyar Turai baki ɗaya. Da haka ƙasar da a baya ta dogara da sayan tataccen man fetur daga waje yanzu ta fara ƙalubalantar tsofaffin hanyoyin kasuwanci na duniya, ko ma mu ce ta fara rufewa Turai ƙofa a nahiyar Afirka. Kuma yayin da matatan man fetur Dangote ke ci gaba da haɓaka, ba wai kawai mai take tacewa ba, har da sauya fasalin dokokin kasuwar man fetur ta duniya baki ɗaya. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin musulunci ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu ƙalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addinin ka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakin ka a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok zaka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan zaka iya koyon addininka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah.
Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.